Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Umma, Umma, ki ban kuɗin makaranta.
Me ya faru?
Maryam ce za ta tafi makaranta. To ni kuma ba ko sisi a hannuna. Shi ne nace ta bari ta fito ko za a ɗan samu a bata ta tafi kar ta makara.
Ana kukan targaɗe sai ga karaya.
Sai ga karaya, haka lamarin Allah yake mai gida, Allah ya mana maganin wannan masifa. Dan rashin kuɗi babban tashin hankali ne a rayuwa.
Kin ganta nan sile 50 ɗin nan? Ita kaɗai na waye gari da ita. Dama abin da nake tuni a tashi in an je a so ko da manja ne. A ɗan kulkula a zuba a garin kwakin nan a ci. To amma a cikin ido ake tsawariya. Ungo, ki ɗauki fan 10, ki dawo man da ₦30, kar fa ki kuskura ki kashe. Ina son kafirin kwaɗe nan naki kina zuwa kina samun ɗan malele sai ki kin manta. Ran nan ma ta ne ki ɗauki ₦10 ma sai ki kurmushe ₦20 ɗin nan.
To Allah ya miki albarka, a da lafiya.
Ki dawo man da canjin fa.
To.
Ke ma ki fita ko?
Eh, zan fita.
Ina gatari na ɗin ne yake?
Yana can cikin kicin.
An ɗan waso shi?
An waso shi ɗazu da safe. To, na tafi.
Ni abin da yake bani mamaki kawai, ya har na fara jin tsoro. Kullum zan zo wurinki. Ya kamata a ce mu daina maimaita magana ɗaya. Ya kamata a bani dama iyayena su zo su yi magana da iyayenki. Su saba akan maganar nan. Ko ba gaskiya ba, mu san halin da muke a ciki.
To, kaga dai na farko ba laifina ba ne ba. Baba yana so ya ga na yi karatu, ko da ban yi mai zurfi ba, ya zama da cewa dai na ɗan yi ɗan kaɗan. Kuma yanzu ba zan iya zuwa in mishi magana akan cewa maganar aure ba. Mu dai ɗan yi haƙuri, in na ɗan tsintsinci abin da na tsinta, in ya so daga baya sai a yi maganar auren.
Haka kika zaɓa? Ba komi, Allah ya shige mana gaba. Dan mu kullum fatan mu abin da za mu iya zama alheri a gare mu. Allah ya nuna mana lokaci. Tunda haka kike so, ko?
In kana da wata shawara da za ka bani bani.
Ki zo mu yi aure ki ci gaba da karatun ki a gidana. Duk yanda zan yi zan yi. Eh? Ko kuwa? Hmm? To shi kenan tunda ba ki magana ba. Ni dai na baki shawara. Tunda kin nemi shawara a gare ni. Ki zo mu yi aure ki ci gaba da karatu a gidana kawai.
To, ni ma bari in baka shawara.
Mhm.
Ka je ka samu baba ka yi mishi magana.
Babanku?
A babanmu ma?
To, babanmu?
Wayo Allah.
Wannan kuma kakarin aman da nake jifa.
Wane irin ba kya jin daɗi? Kin saci abincin da biki taɓa cin irinsa ba, to dole ne ku ki amayan da shi. Kai, anya ko wannan aman naki ma na abin da kika ci ne? Kai, Ladidi, wannan cikin nawaye, namijinki ne ko nawa? Eh? Baki gane me nake nufi ba, abin da nake tambayan ki a kansa nake tambayan ki. Kuma na san me nake gaya miki, nace cikin waye, namijinki ne ko na waye? Ina jiran amsan.
Me kike so in ce miki?
Na'am.
Ni dama fa ko?
Eh.
Wallahi dama kai kake ɗaure wannan matar gindi.
Ita wa fa?
Ita wannan matan mana. Wannan mai aikin.
Ladi?
Eh, Ladi, ita kake ɗaure mata gindi mana.
Me aka?
Gashi nan ta je tana bin mazaje. Gashi nan ta je ta yi ciki ta zo tana yi wa mutane amai a cikin gida. Kuma na san kai kake ɗaure mata gindi wallahi.
Dan Allah Hajiya, ki dinga kiyayewa daga abin da zai fita daga bakinki, lafuzan bakinki. Ki dinga yi wa bakinki kwaɗo da linzami. Wallahi, tallahi, wulaƙanta aure da ciwo aure mutunci ba abin yi ba ne. Domin sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Kuma shi ya kira wannan sunnarsa ce. To, ya matar da take da miji don an ga tana amai, za a sa mata zargin maza take. Shikenan duk wata mace da wadda take zaman gida da kuma wadda take zaman yawonta da mata aure ba bambanci kenan.
Oh, kenan ka san masaniya a tattare da cikin da yake jikinta ko? Kana da masaniya akan haka. Shi yasa baka son laifinta. Ni na san akwai wani abu.
Wallahi Hajiya, ba ni da masaniya tattare da cikin da take da shi, amma ina da na masaniya cewa na san mata aure ce. Tun da kuwa na san mata aure ce, na san haka za ta iya faruwa da ita. Kamar ke da ni yanzu. Idan aka ganki a wannan yanayin, shi kenan sai a ce ga abin da kika je kika aikata, ba na mutunki ba ne, maza kika bi.
Alhaji, ka daina haɗa ni da ita, ni daban nake. Ka daina haɗa ni da ita. Kada ka ƙara haɗa ni da ita, Alhaji, ni daban nake.
To,
Saboda na ga ka fiye shishshige mata ne da yawa.
A'a muna
Ba ka ƙaunar laifin matan nan. Alhaji, idan za ka faɗa gaskiya, ka faɗa gaskiya. Gaskiya ban yadda fa abin da ke tsakaninka da ita ba fa. Saboda kana yawan shishshige mata, ba ka son laifin matan nan ba.
To tun wuri da ce kika ce min ni fa jini na bai haɗu da Ladi ba. Ya fi sauƙi da ki dinga mata ƙazafi, ki dinga mata sharri, ki dinga mata jefe-jefen maganganu. Kawai jinin ku bai haɗu ba, a sanya za a yi, in canja ta za a yi, a canza ta, in wata za a ƙaro, a ƙaro ita a bata wani ɓangare ta dinga aiki. Amma ni ba zan iya korata ba, domin me tana da ƙaramin hali, a bar a tausaya ce, kuma ma'aiki ya ce duk inda ka ga mai furfura ka girmama shi. Saboda haka muna girmama shekarunta, muna girmama furfurarta, wanda kin san ta haife ya kamata ki ɗaga mata ƙafa. Ya kamata ma in ni ban mata abu ba ki ce ai mata baba ce. Bata yadda wannan ba ta zo take miki aiki, take wa ƴarta aiki, ya kamata ki ma ki gane me ake nufi. Haba hajiya. Ni ke ɗaya gaskiya ne. Amma maganar Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma me ya ce? Sai ice biyu, uku, huɗu, kin ga babu ɗaya a ciki. Ƙarshe sai ya ce min idan ma ɗayar ba za ka iya ba, to ka faɗi sai ma'aiki ce ka faɗi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka aure wani abu ne da aka gina shi akan gaskiya kuma sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ni ban ga dalilin da za a dinga wulaƙanta aure ana cewa aure mutunci ana sa wa aure zargi ba. Kuskure ne wannan.
Alhaji, ni ba zargin ta nake yi ba. Saboda kai ne na ga ka fiye shishshige mata ne fa da yawa fa. Ni kuma tsakanina da kai ni kai kaɗai ne nawa. Kai kaɗai, ni in dai mace in dai ba ƴar uwarka ba. To wallahi in dai wata mace ce, in dai ba ni ba to ba na ƙaunar in ga ka raɓi kowace irin mace.
A duniya.
A kanka.
Inna lillahi. Umma, Umma, Umma sannu, menene? Dafa ni Umma, Umma dafa ni. Sannu. Sannu. Sannu Umma. Sannu. Umma ki zauna a hankali. Sannu Umma. Bari in je in wanka.
Inna ilaihi.
Umma, Umma.
Ladidi.
Umma, Umma sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma wai me yake damun ki haka?
Ladidi.
Sannu Umma sannu.
Inna lillahi.
Sannu.
Kin ga. Wayo Allah. Da Allah riƙe ta.
Umma sannu. Umma wai me yake damun ki? Sannu Umma.
Bari zan samu ta a kai ta asibiti.
Baba kai sauri.
Me nake so in faɗa miki? Ki je gidan Alhaji. Ki riƙe min aiki na. Kar mata Alhaji ta samu dama ta je ta ɗauko wata 'yar aikin ta sa, kin ga ba za mu ji daɗi ba dan Allah.
Amma Umma kin ga ina zuwa makarantar Islamiyya. Sai dai in na je in faɗa a makarantar. In ya so gobe sai in fara zuwa.
A'a, in haka ne ni zan je in samu malamin naku zan faɗa masa ba komai.
Umma ba za ki ba ke da baki da lafiya? Ni da kaina zan je.
To, Allah ya miki albarka wannan yarinya. Allah ya sa ki gama lafiya. Sannu kin ji 'yar albarka. Yarinya mai biyayya.
Umma sannu. Yanzu ki zauna a nan gurin bari in zo in dawo.
Bari in ɗan zauna in sha hutu.
Sai na dawo.
To Allah ya miki albarka.
Amin.
Wannan yarinya tana da biyayya. Ni ga ba lafiya, in baki je ba ya za mu yi da rayuwarmu. Allah kai mana maganin wannan wahala. Allah ka zama gatanmu. Yanda baiwa Allah nan ta tsane ni, Allah sa kar ta tsane ƴata. Allah sa ta shiga gidan nan a sa'a. Allah, Allah na kawo kuka na gare ka Allah. Allah ka dafa mana.
Kina ta faman hayaniya, sai zuba kike yi, sai faɗa kike, me ya faru?
Alhaji, akan menene ba zan yi fushi ba? A ce mai aiki tun safe bata zo ba, yanzu ka duba ƙarfe fa 10 fa. Ga kaya sai ƙudaje sai bi bi sai ƙudaje bi suke yi. Sa'an nan bata zo ta gyara gidan nan ba. Akan menene ba zan yi fushi ba? Zan tashi ni in yi da kaina ne? Ai ka san Alhaji ba zai taɓa yiwuwa ba.
Kai. Watan har kullum ɗan adam ya ringa zama mai uzuri. Har kullum ki ringa zama mai adalci. Baiwa Allah nan ke kike gaya mun ba ta da lafiya. To kin ga kamata ta a ce ki ce Alhaji na ce miki na'am, tashi mu je mu duba baiwa Allah nan jiya ba ta da lafiya, mu je mu duba ta. To a ba ta da lafiyar ne za ta zo ta miki aiki? Shin shi ɗan aiki bawa ne ne? Ko ku kawai in mutum ya zo ne maka aiki shikenan ka samu bawa ba shi da galihu. Ko Allah ya wadata shi waye zai zo ya miki?
Saboda haka dan Allah ki sa nasiha, ki sa ikhlasi, ki sa haƙuri a ranki. Ni na ɗauka ma ce za ki ce mun Alhaji dan Allah tashi daure ka kai ni mu je mu duba baiwa Allah nan, ko kuma tashi mu je mu duba baiwa Allah nan.
Tabɗi, wallahi. Iya ba wallahi.
Mafita ba kika ce in samu?
Wallahi ba zan iya ba Alhaji.
A'a, duk mafitar da na samu ta mu.
A ka yi Alhaji.
Yanzu idan na duba wata mafitar na ga wata za ta iya zuwa ita ta wanke ta wanke ta ɗaure ta kife daidai ne?
A yayi daidai ka.
Bari in je wata tashar in zo wasu in kawo.
Wallahi ba zan iya ba Alhaji, sai dai duk yanda za ka yi, amma wallahi ba zan iya ba.
Duk yanda zan yi?
Wallahi Alhaji ba zan iya wanke Ba zan iya aikin gidan nan ba wallahi, ba zai yiwu ba.
Bari ni in shiga in miki.
Haba. Wallahi ba zai yiwu ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Kwana
Lafiya lau. Me ya kawo ki cikin gidana kuma?
Dama umma mu ce ta turo ni ta ce in zo in riƙe mata aikin da zan yi.
To. Oh, wato shi ma aikin kenan ya zama gado kenan. To yanzu ke za ki yi aiki ko kuma ita za ta yi aiki?
A'a, ni ba ni zan yi aiki ba. Umman mu ce za ta. Abin da ya sa ma na zo, don ba ta da lafiya ne.
Ok, to shikenan. Ga kicin can. Je ki fara aikin ki.
To yanzu abun karya ma mutum sai ya nema saboda Allah. Ba ka karya a gida ba a ce ba ka karya ba, ka tsaya za ka karya kuma babu. Kuma abin nan ka kawo. Ina abun karya wannan tawa? To, sabon salo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba laifi. Allah zai kawo mafita.
A'a. Ke, ban nuna miki wurin da zaki aikin ba ne?
Ruwa na riga na tara ina jira.
Maza taho mu je ki ga inda zaki aiki, amma ba a nan ba. Biyo ni. Au, kuka kike? Wallahi. Ki rufa kanki asiri.
Ke shiru. Kukan nan da kike yi za ki tona kanki da kanki asiri. Ba don komai ba, ke budurwa ce. Aure za ki tafi ki yi. Ki za ki rasa ma'aure. Kuma kin ɓata gidanku. Wallahi ba abin da gida.
Allah ya isa wallahi tsakanina da kai.
Kuma Allah ya isa domin ai bayan da aka ce ki kike ba.
Ina mutum da ya ce maka. Sannu Umma. Sannu Umma.
Sannu. Kin dawo?
Na dawo.
Kin yi dai aikin da yanda ya kamata ko?
Umma, duk abin da kike yi na yi mata.
Dan Allah ki kula kar ki mata abin da za ta ji ta tsane ki, kin ji?
To Umma.
Rayuwar duniya sai da haƙuri.
To Umma.
Gashi nan ciwo yau fari gobe tsumma.
Sannu.
Allah shi ya san yadda zai da bawansa. In tafiya ce za ta zo, Allah ya ba mu da sauƙi.
Umma, ki daina faɗa, ba za ki mutu ki banni ba.
To Maryam, al'amari ne na Allah, yau fari gobe tsumma. Ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ai dole ka ji tsoron al'amari, mai lafiya ma bai gagara ba a wajen Ubangiji. Ki yi haƙuri da rayuwar duniya, kin ji Maryam?
To Umma.
Ina babanki yake?
Da na wuce na gan shi yana fuskare.
Allah sarki bawan Allah, Allah ba da abin da ake nema.
Amin.
Idan mutum ya miki abu ki yi haƙuri.
Tafiyar agwagwa, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, haka suke zuwa gidan nan, ƙannanki mata da yayyanki. Kin buga musu waya kin gaya musu cewa wacce da kuka zo gidana ba ku manta ribab ɗinku ba?
Babu wacce ta manta ribon a 'yan uwana, saboda tare muka haɗu da su muna can gidan suna, babu wadda ta zo gidana ta manta ribon.
Yau da a ce gidanmu.
Saboda kai kaɗai na bari a cikin gidan nan Alhaji, sai ka gaya min ribon ɗin waye.
Haka yake. To ni da ke san gidanmu ranka ta kaf ɗinmu duk maza ake haihuwa. Mace aka haifa kuma ita ma ta mutu.
Balantana ki ce ko daga 'yan gidanmu ne, ke ko gidanku wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, ke dala ki saurara mun da Allah.
Kai, malam tsaya. Ba fa zai yiwu ba fa. Ba zai yiwu ba. Wallahi ba ka so zaman lafiya a cikin gidanka ba. Zaman lafiya ya yanke kenan a cikin gidan nan. Har sai ka sanar da ni gaskiyar lamari.
Yanzu ake so a yi?
Ka sanar da ni wace ce har Wallahi. Ban yadda da wannan ba, na yi miki jan kunne, wannan shine na farko na ƙarshe, kada in ƙara jin haka.
Hajiya, an banda abinki tsofai tsofai da rai mai tsanwa mijinki.
Tsofai tsofai da ke ni akan mijina, ko ya kike zan iya kishi a kansa. A kansa kuma za ki iya barin gidan nan, na gaya miki, saboda haka ki kiyaye gaba.
Ki yi haƙuri, ba za a daɗa ba. Wannan masifa da yawa take. In ban da bala'in wannan mata, me zan da mijinki? Ni ma fa mata aure ce, ina da miji. Wannan tashin hankali na menene haka? Kana aiki ba abin da ba za ka gani ba. Jaraba iri-iri ta matan masu aiki, kai Allah ya sauwaƙe. Gashi mutum mai alheri. Kalli abin da ya bani jiya sai wa yara alawa. Kai wannan mata wallahi bala'e iya ce. Ina da miji, ki kiyaye. To ni ma mijina bai fi ma mijinta ba. Ya haife shi. Kadirin alamun ya sha. In kin hana yi wata gida magana, wallahi ba za ki hana wata ta waje magana ba. Ai yanzu waje ya fita. Kin san matan da zai haɗu da su a waje? Kina shashancin banza shashancin wofi. Mijinki yana magana da 'yan aiki? Haba.
Kullum yawan amai, zazzaɓi, ciwon ciki, ciwon kai. Gaskiya asibiti za mu tafi. Mu je likita ya auna ta a ga abin da yake damu.
Je wajen gwamma yar mai gani.
Mai gida, baka rabu da irin kayan gargajiyan nan. Ka manta kayan gargajiyan nan illa ne? Ciwon da ba shi ba ne a ɗauko a ɗauka mutum magani ya zo ya zame masa illa. Asibitin likita su je su auna ta, abin da ya kamata su ɗora ta su bata magani. Ni dai shi na fi ganewa.
Zamani ba ka ji ba.
Mu muke kuskure. Saboda haka a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da dauriya. Bari in shiga gida in fito ɗan samu ɗan abin da za a je a ja jari, ko dai a yi wata hikima taku ta mata wanda za a ringa ɗan samun wani abu kafin in ga yadda za mu yi da ita ko. Na ƙarasa da 'ya.
Ribam ɗin wane ne a cikin falo?
Naki.
Na ga ribam a cikin falo.
Idan ba naki ba ne, ba 'yan aiki kike da su ba?
In ita wata ta cire ta ajiye fa, sai a ce ni ne?
Alhaji, wallahi, wallahi na ‘yar matan nan ce da ta turo ma ita, wato ka gama da uwar, wato shine ka koma kan ya ko?
To bari ki ji.
Wallahi ribam ɗinta ni Alhaji ba zai taɓa yiwuwa ba.
In ne miki ƙasa ƙasa ne, ba na so ne ma in hau.
Wallahi, wallahi ba zan iya ba. Sai dai kowa ya ji mu, ba maƙota ba, ba mutane ba, kowa ma ya ji mu, in dai akan ka ne wallahi. Ba zan iya ba.
To, shi sa abin da nake so da ke? Dillalin wada shi ya san kuɗin jinjiri, kuma akuyaki ta kiyayi rama. Kin gane?
Wallahi wannan akuyar ba za ta taɓa kiyayar ramanka ba Alhaji. Na rantse da Allah ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi akwai tashin hankali a gidan nan ba ƙarami ba ma wallahi. Wallahi akwai matsala.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.